To fa, sababbin bayanai sun fito, ko in ce a tafashe da zafi zafinta. Wannan su ne mutane ukun da aka kama wanda ake zargi da kashe wannan matar da yaranta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsakiya shine wanda ake cewa Umar. Idan ba ku manta ba, na ce muku jiya ai sanda ana ƙoƙarin kashe tana ta facewa Umar, Umar, an suna tana kiran sunan Umar. Shekarar shi 23, mazaunin unguwar Gandu ne. Sai kuma Isiyaka Yakubu mai shekaru 40, mazaunin unguwar Sagagi. Sai kuma Yakubu Abdulaziz mai shekara 21, shi ko mazaunin unguwar Sharaɗa ne, Sabon Gida. Har yanzu wannan bayanin da nake muku babu official bayani da ya fito daga bakin hukumar 'yan sanda. Wannan ni ma na samo shi daga bakin 'yan gari, amma an ce wannan su da mutane ukun da ake zargi da kashe ta. Kuma labarin da yake tsakana ma an ce kamar faɗan dangi ne ake yin shi akan rabon gado. Domin idan ba ku manta na ce muku a kwanakin baya ma matar an yi wa ƴar uwar ta haka, an kwakule mata ido, ita ma an kashe ta. Abin da dai har yanzu bai fito min fili ba shine rabon dagin gadon na dangin matar ne kuma dangin mijin ne. Domin kamar an ce shi Umar ɗin fa kamar ɗan uwan mijin ne, wai ƴan uba suke da mijin da ya kamar da labarin ke tsakana allegedly. Kuma idan ba ku manta ba, yadda abin ya faru shine tana zaune da gidanta, ƴaƴa tana zaune a gidanta, tana da yara guda biyu a saman nan kamar wuce. Su kuma wasu guda biyu suna islamiyya, sun zo gida, shigo gidan kenan kawai aka ji suna ihun Umar, Umar, sannan aka gani a cikin makaman da suka yi amfani wajen kashe ta akwai wata alharga ne har da keken ɗinki, sannan suka jefa yara guda biyu rijiya. Har yanzu labarin is not adding up to me because me ya haɗa rabon gado kuma da kashe yaran? Ina yaran kawai gadon ubansu za su ci ko kuma gadon uban suke wa, Allahu a'lam. Kamar da na gaya muku, yanzu babu official bayani da ya fito daga bakin 'yan sanda, har yanzu suna bincike akai. Wannan kawai bayani da ya fito da bayan fage. Kuma wannan labarin ya kaɗa kowa da kowa rai, domin jiya nan na yi mafarkin shi ko shi inspector ɗin, wato CP Abdullahi Kiyawa, kawai subhanallah yake ta posting. Amma na ga ya posting, alhamdulillah, muna godiya da addu'o'in ku, wanda hakan na nufin kamar ana so a warware bakin zaren kenan. Magana ta gaskiya, na rasa ta yadda zan kwatanta wani rashin imani. Yaro jariri laifin me maka har da zaka jefa yara guda biyu a rijiya kuma ka kashe mahaifiyarsu, ka kashe su? Wallahi saƙon da zan ajiye muku shine wallahi, wallahi yanzu akan kuɗi ba abin da mutane ba su aikata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana zukatanmu da imanin mu, ya hana ya raba mu da mummunan kaddara da kuma munanan mutane a rayuwar mu, ya kare mu. Kamar yadda aka saba, idan sabbin bayanai suka fito, Alhaji Abisu Nuku Gargajiya zai sanar da ku. Allah samu dace.